Bismillahirrahmanirrahim. Namiji kenan. Babi na huɗu. Amma sai ya ƙara bani kulawa ta musamman. Ya dinga jana a jikinsa, don haka muka yi muguwar shaƙuwa da Yaya Nura. Don idan ya tafi makaranta baya dawowa sai 6n yamma, mu kuma ƙarfe 4n yamma muke dawowa daga makaranta. Idan na dawo duk sai na ji gidan ba daɗi, ba na samun sukuni da walwala sai yayana ya dawo. Yaya Nura na gama makaranta ya tafi NYSC a garin Lagos. Kai na shiga damuwa mara misaltuwa a lokacin. Da zai tafi da kuka har da ihu muka rabu. Abba na ne ya sai masa tiket ya tafi a jirgin sama, sannan ya sa ya buɗe account a Lagos ɗin. Ya ce duk sanda yake son kuɗi sai ya yi masa waya ya gaya masa sai ya tura masa. Bayan shekara guda, Yaya Nura ya gama bautar ƙasarsa, mu kuma a shekarar muka gama ajinmu na farko a jami'a muka shiga na biyu. Ranar da Yaya ya dawo da yamma ya yi min waya yana nema na a falon su. Dama ranar na kasa zaune na kasa tsaye don murnar dawowar tasa. Kowa ya ganni a gidan ya san ina cikin annashuwa da farin ciki. Dan Wahida na gayyato ta raka ni abbatuwa na siyo kan rago da yake na san Yaya yana mutuwar son naman kai. Sannan muka wuce Sabon Gari muka siyo ɗanyen kifi irin manyan nan sosai. Sannan na siyo zabi muka dawo gida. A'a, wannan siyayyar fa, in ji Umma na. Na kalle ta ne murmushi sannan na ce, Umma, kin manta ne gobe yayana zai dawo? Lalle kan baki ga ta zama ba, in ji Umma, sannan ta ce ai banda abinki muna da kaji da kifi a firij. Naman kai ne kawai bamu da shi. Umma, ai wannan zabi ne don sun fi zaƙi, kuma kifin wannan ragon ruwa ne ba tarwaɗa ba. Umma ta kuma yin murmushi ta ce yayi sarkin ƙaƙale-ƙaƙale. A firij na saka, dama ranar Asabar ya dawo. Tun da sassafe muka tashi muka fara yin aiki ni da Wahida. Farfesun kan rago muka yi, wanda muka kwankwatsa attarugu da ɗan tumatir kaɗan da ɗan yadda kakkiyar tafarnuwa. Ya sha kayan ƙamshi irin namu na gargajiya muka yi masa, ba mu saka kori ko ɗaya ba, don kar ƙamshin tafarnuwar da kayan ƙamshin su ɓata. Sannan muka soya kifin, amma kafin mu soya mun wanke kifin da lemun tsami. Muka shashafa wa kifin dakakken attarugu wanda aka zuba wa busasshiyar tafarnuwa da kori. Sannan aka marmasa dunƙulen magi da gishiri a kai. Bayan mun gama shafawa sai muka bar shi ya ɗan sha iska. Sannan muka soya shi jar suya, zabin kuwa gasawa muka yi. Bayan mun kammala muka fito da shi. Umma dariya ta yi ta yi mana tana cewa wannan abinci haka kamar mai cikin zani. Na ga cikinsa ɗaya ne. Ina zai zuba su? Umma, kowanne sai ya ci kaɗan don ba zai yadda ya ci wani bai ci wani ba. Da misalin 12n safe jirgin su ya sauka, ya isa gida da ƙarfe 1n rana. To bayan mun gama murna da tsallen dawowarsa ne ya shiga wanka don Umma na ma kamar ta goya shi. Tana faɗin babban ɗa magajin uba. Hakan ya wanka ya kimtsa ne muka isar masa da abincin ni da Wahida. Murmushi yayi ya ce sai dai mu zauna mu ci tare, a'a yaya mun ci namu. Muka ce masa. Ina kallonsa sai satar kallo na yake, idan kuma mun haɗa ido sai ya yi murmushi. Fita muka yi muka bar shi a falo, bayan ya gama cin abincin ne ya kwanta don ya huta. To shi ne bai tashi ba sai yanzu wajen 5 ɗin yamma da ya yi sallah ya yi wanka shi ne ya yo min waya yana nema na. Na yi sallama na shiga falon na zauna a kujerar da take kallon wadda yake zaune. Sannan na ce yaya gani, ya kalle ni ya yi murmushi. Sannan ya ajiye jaridar da yake karantawa a kan tebur ɗin da yake gabansa sannan ya ce ya na same ku? Lafiya lau yaya, na ce masa, ya karatu? Alhamdulillah, yanzu shekara ta biyu za ku shiga ko? Eh, na ce masa, me kike karantawa? Education, ya yi murmushi tare da girgiza kai ya ce ashe wata ran za mu samu kwamishinar ilimi. Ya ɗan yi shiru yana kallo na yana murmushi sannan ya ce min to ya maganar aure? Dam na ji gabana ya faɗi. Wai ya kowa yake mana maganar aure ne ni da Wahida. Don ran nan ma Umma ta kirawo mu ta ce tunda mun shiga jami'a ya kamata mu fito da mazajen aure. In ya so sai mu ƙarasa karatun a gidajenmu. Shi ko kawu tun farkon shekarar da muka shiga jami'a ya kirawo mu ya ce tunda mun fara karatun jami'a mu fito da mazajen aure. To yau ma ga yaya ya tare ni da maganar. Na sunkuyar da kaina ina tunani. Khalid ɗan makarantarmu ya faɗo min don tunda na shiga makarantar ya manne min. Ba shi da magana sai ta don Allah na amince na aure shi, duk inda haɗuwa ta yi Khalid ya haɗu.
Babansa shi ne Deputy Governor na nan garin a lokacin. Ga shi nutsatstse, bai fiye yawan magana ba. 'Yan matan jami'a na yawan kai masa hari, amma ko kallo ba su ishe shi ba. Ba macen da take gabansa a makarantar sai ni. Amma ni kuma haka kawai na ji Khalid bai kwanta min a raina ba. Ni kaina na yi ƙoƙarin na sa son sa a raina amma na kasa. Don halayen Khalid na burge ni, duk kwana 7 sai Khalid ya turo min katin 5,000 a wayata. Akwai sanda muka yi hutu Khalid ya tafi hutu Ingila. Bayan mun dawo makaranta ne Khalid ya kawo min tsaraba ta wasu riguna da siket masu tsananin kyau kala uku. Da wasu kayan sanyi na mata, riga da wando da hular sanyinsu kala biyu. Da takalmi da jaka kala biyu. Da wasu turaruka masu kyau da tsada kala uku-uku. Sannan da wani tsadaddan kan waya na Nokia, don model ɗinsa ma bai iso mana Najeriya ba. Ƙememe na ƙi karɓar kayayyakin da ya ga na ƙi karɓa, ina ganin idan na karɓa kamar na cuce shi, tunda ba son sa nake yi ba. Na san abin da kike tunani Mufida. Ba ki son karɓa saboda ban kwanta miki a rai ba ko? Khalid ya ce min, murmushi ne na girgiza kai alamar a'a. Haka ne mana, ya ce min. To ai ni na baki ba roƙata kika yi ba. Inda nake son ki ko baki aure ni ba, ba zan iya yi miki kyautar da tafi wannan. Don haka ki karɓa.
Wahida ce ta sa hannuwanta biyu ta karɓa sannan ta ce godiya take Malam Khalid. Ni ma murmushi ne na ce masa na gode. Ba komai, bari na tafi aji, na ga mun shiga lakca. Da yake Khalid ɗan aji huɗu ne, a shekararsa ta ƙarshe yake. Tunanin me kike yi ne? Yaya ya katse min tunanin Khalid ɗin da nake. Ko tunanin wanda za ki zaɓa a cikin samarinki kike yi? Na kalle shi ne murmushi, yaya kenan na ce masa. Ya ɗan gyara zama tare da ɗora ƙafarsa akan teburin da yake gabansa. Mufida, ya kirawo sunana a sanyaye. Na'am, na amsa kaina na sunkuye. Na kirawo ki ne domin na gaya miki sirrin da ya daɗe a cikin zuciyata. Da ban gaya miki ba a da saboda ina ganin lokaci bai yi ba. Amma yanzu lokaci ya yi da ya kamata na fayyace miki sirrin zuciyata. Ya ɗan yi shiru sannan ya ajiyar zuciya. Mufida, ya kuma kiran sunana. Na'am, na amsa masa. Ina so ki taimaki rayuwata ki karɓi abin da zan gaya miki da hannu bibbiyu. Don idan aka samu akasin haka zan shiga hali mai wuyar fita. Mai yake damun ka yaya? Na faɗa cikin sauri da zaƙuwar son jin halin da yayana yake ciki. Gabana ya dinga faɗuwa don bani son yayana ya shiga matsala. Idona ya yi raurau, ƙwalla ta cika min ido. Domin iya ta faɗo min, yaya ko iya ka tuno? Ko rashin ganin ‘yan uwanka na can ne yake damunka? Na jero masa wannan tambayoyin lokaci guda. Shi ma nan take idonsa ya kaɗa ya jajir. Allah sarki iya da yayyena, ita ma wannan matsalar tana damuna. Dan ma Allah ya yi min musanya da iyaye na gari, shi yasa nake samun sauƙin abin. Amma ba ita ce matsalar da nake son gaya miki ba, ya ɗan yi jim sannan ya ce. Mufida, ki dubi rayuwata ki amince min na aure ki domin na kasance cikin matuƙar ƙaunar ki tun kina ‘yar ƙarama. Ina son ki matuƙa Mufida. Dam gabana ya faɗi, ban san sanda na miƙe tsaye ba. Sannan na koma na zauna na sunkuyar da kaina don ko da wasa ban zaci wannan maganar za ta fito daga bakin yayana ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yaya ya ce cikin karayar zuciya. Ko baki so na ne Mufida? Na ɗaga kaina na kalle shi, na ga kyam idonsa a cikin nawa. Yanayin kallo mai nuni da ƙauna tsantsa ya min. Ban taɓa ganin ƙwarjinin yaya ba sai a lokacin. Ban taɓa jin nauyin kallonsa ba sai a lokacin. Sai na ga ya ƙara min kyau, siririn dogon hancinsa ya dace da siririn gashin bakinsa da ya gewaye tsakanin hancinsa da leɓensa. Riga shirt blue mai gajeren hannu ya sa da wando mai ruwan toka, da farin gilas a idonsa. Tsawon mintuna ba wanda ya yi magana, sai dai na yi mamakin yadda take a lokacin na ji maganar yaya ta shiga jikina. Hakan da ya faɗa ya yi min daɗi. Dumu-dumu na tsinci kaina cikin matsanancin son yaya. Maganarsa ce ta katse min tunanina. Mufida, ina sauraron ki. Mufida, kina so na, za ki aure ni? Ɗaga kaina ne alamar i, ba tare da na kalle shi ba. Alhamdulillah, ya dinga faɗa ba ƙaƙƙautawa. Tasowa ya daga inda yake zaune ya zo gabana ya tsugunna. Ya fara yi min magana ƙasa-ƙasa.
Yana faɗin, na ji matuƙar daɗin amsar da kika bani. Wannan ita ce ranar farin cikin da ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. Insha Allah za ki same ni namiji mai amana wanda ya san darajar aure, wanda ya san yadda ake kula da mace da yadda ake tarairayar ta. Wanda duk rintsi duk wuya duk halin da kika tsinci kanki a rayuwa ba zan iya rabuwa da ke ba. Ya ɗan yi shiru, kin san kowane namijin kika aura idan ya ce zai wulaƙanta ki sai na ga inda ƙarfina ya ƙare. Domin halarcin da mahaifanki suka yi min da kulawar da suka bani ko a gaban iyayena nake ba zan samu kamar ta ba. Da a ƙauye na girma na tabbatar idan har na yi karatun boko iyakaci na firamare. Don iyayena ba su da halin da za su iya ɗaukar nauyin karatuna ko da na sekondare. Don haka kuwa kin san akan duk wani mutum da yake gidan nan sai inda ƙarfina ya ƙare. To me ya kawo wannan maganar na cewa kai ba ɗan gidan nan ba ne? A'a, ba na faɗa da wata manufa ba ne, kuma kin san ko makamanciyar maganar ba ki taɓa ji daga bakina ba. Yanzu ma na faɗa ne don ki kuma yarda da ni. Ina son ki ƙwarai Mufida, a kan ki zan iya yin komai. Kuma zan samu Umma na gaya mata sai ta gaya wa Abba na. Dan tunda na kammala karatuna so nake a yi bikin nan da wata 3. In ya so kya ƙarasa karatunki a gidana ko? Murmushi ne na sunkuyar da kaina ƙasa. Yaya Nura, da daddare. Yaya Nura ya shiga falon Abba tare da yin sallama. Abba na ya amsa sallamar tare da nuna farin cikin ganin Yaya Nura. My boy, barka da dawowa, ka dawo lafiya? Abba na ya ce masa da yake sanda Yaya ya dawo Abban yana kasuwa. Yaya zubewa ya gaban Abba na yana murmushi, lafiya lau Abba. Ya muka same ku? Yaya ya ce, ka same mu lafiya, in ji Abba na. Abba na ya kuma yin murmushi sannan ya ce, to yanzu kuma sai mai ɗana. Kamar me fa Abba, in ji Yaya, ina nufin aiki kake son yi ko kasuwanci? Yaya ya murmushi, Abba na fi son na yi kasuwanci saboda na dinga taimaka maka kan harkokinka. Kaga kai ma ka dinga samun hutu. Maganar Yaya ba ƙaramin daɗi ta yi wa Abba ba. Tasowa ya zo ya shafa kan Yaya sannan ya ce, Allah ya yi maka albarka, gaskiya na ji daɗin ganin na samu magaji da rai. Sannan ya koma gurinsa ya zauna. To tun da haka ne akwai wata ajiya da na daɗe ina yi maka tun kuna yara na sai muku hannun jari kai da sauran 'yan uwanka. To da yake ku ne manya naku ya fi yawa kai da Muhsin dan yanzu aƙalla kowannenku yana da hannun jari da wajen miliyan 20 ko ma fi. Don haka zan ɗebi rabin hannun jarin ka na siyar, in ya so idan za a siyo fata kai ma sai a dinga siyo maka da kuɗinka. Idan ka goge da harkar kaga sai ka dinga juya kuɗinka da kanka. Ni ma sai na sakar maka wasu harkokin nawa kana zuwa ƙasashen waje da sauransu. Yaya godiya ya dinga yi wa Abba har da kuka. Yana faɗin shi bai san ma kowace irin godiya zai yi wa Abba na ba. Bayan sati 2, soyayya mai ƙarfi ta shiga tsakanina da Yaya Nura, soyayya da nuna kulawa ta musamman ba irin wadda Yaya baya yi min.
A kusan kullum Yaya yakan tura min wasiƙa ta waya kamar sau 20. Maganganun soyayya da nuna yadda yake jin tsagwaron ƙaunata yake rubuto min a cikin harshen Hausa ko na Turanci. Tuni Wahida ta gama gane abin da ke tsakaninmu da Yaya Nura. Muna makaranta muna zaune gindin bishiya muna shan lemu. Yaya ya kirawo ni. Sauri ne na tashi na matsa inda Wahida ba za ta jiyo magana ta ba. Na amsa wayar. Bayan na dawo gurin Wahida na zaune ne sai ta kalle ni ta yi murmushi. Sannan ta ce har kin gama hirar da Yaya Nuran naki? To tambayar ta mecece? Na ce mata ina murmushi. Ta kuma yin dariya. Duk ƙumbiya ƙumbiyarki dai na gane ko me kuke ciki. Kuma dole ko ba daɗe ko ba jima ta fasu kowa ya sani. Kya dai ji da shi, shi ne dai ba za ki ji komai a bakina ba. Yanzu na ce mata, ai in ta yi tsami ma ji. Na kalle ta na dariya har da ƙyaƙyatawa. Wahida kenan, wato gwano baya jin warin jikinsa ko? Ko kin ɗauka duk abin da ke tsakaninku da Yaya Muhsin ban sani ba ne? Ko kuma ba ƙumbiya ƙumbiyar kuke yi ba? Wahida ta ce Allah sarki rabin raina yayana, ai mu ba ɓoyewa muke yi ba, ba ki so ki ji ba ne ba, da kin tambaye ni da na gaya miki. Jira kawai nake ya gama karatunsa mu sha shagalin biki. Bayan wata 2, Yaya Nura ya riski Ummana a falo zaune tana kallon wani haɗaɗɗen fim ɗin Hausa mai suna Aishe, wanda Anty Baby ta juya littafin ta Aishe ta koma fim. Sannu da hutawa Umma, kallo kike ne? In ji Yaya Nura. Mm, kallo nake Nura.
Gaskiya Hauwa Ali Biba ta iya acting, kalli fa yadda take yi, ba wanda zai ce ba ita ce mahaukaciya Tarungu da Anty Baby ta wassafa a littafinta ba. Gaskiya wani aikin sai tsohon hannu. Umma, in kin gama kallon zan ari kaset ɗin na gani a gurinmu. To sai na gama sai ka ɗauka. Shi ma abbanku zan sa masa kaset ɗin ya gani. Don sanda na karanta littafin sai da na bashi labarin littafin. Don har ya ta yaba wa marubuciyar, ya ce lalle ta iya tsara labari. Ganin Yaya Nura ya zauna ya yi shiru hankalinsa baya kan kallonsa, ya sa Umman ta sa stop ta tsayar da fim ɗin. Sannan ta waiwayo ta kalli Yaya Nura ta ce masa, "Ya aka yi ɗan Umma, me kake so?" Ya yi murmushi ya ce, "Ba komai Umma, bari na je in an jima na dawo." "A'a, zauna ka gaya min me kake so in ji Umma." Yaya ya koma ya zauna ya yi shiru yana sosa ƙeya. "Wai me ke faruwa ne na ga ka kasa magana? Ko kana da wanda ya fi ni ne da za ka gaya wa damuwarka?" Umma ta ce da Yaya Nura. A'a ya ce tare da girgiza kai. "To gaya min me ya faru, ko wani abin kake so?" Umma dama magana ta sai kuma ya yi shiru. "Da wa?" Umma ta ce da Mufida kan maganar aure da muka shirya za mu yi da ita. Umma na bata san sanda ta miƙe tsaye ta rangaɗa guda ba don murna, sannan ta koma kujerarta ta zauna. Ta ɗaga hannuwanta biyu tana kallon sama. "Allah na gode maka," ta dinga maimaitawa. Shi ko Yaya tuni ya bar falon don tsananin kunya. Da daddare, Umma na ta riski Abba a falonsa ta yi sallama ta shiga. Murmushi ya tare da amsa sallamar tata. Sannan ya ce, "Yaya ne Maman Twins, na ga alama da magana a bakinki. Don ganin annurar fuskar ki ne ya tabbatar min da haka. Kuma ko meye ma na alheri ne, don fuskar ki ta nuna." Umma na ta zauna kusa da Abba na akan doguwar kujerar da Abba na yake zaune. Ta ce, "Baban Twins, tabbas yau ina cikin farin ciki. Na daɗe ina tunanin hakan a zuciyata, amma ganin yadda muna lokacinmu ba a yi mana haka ba, shi ya sa ni ma ban furta ba. Don Allah yi sauri ki gaya min Maman Twins, me yake faruwa ne?" Umman ta kuma yin murmushi sannan ta ce masa, "To albishirinka." Abba na ya gyara zama yana murmushi, ya kuma fuskantar ta sosai. Sannan ya ce, "Goro." Sannan ta ce masa, "Fari ko baƙi?" Abba na tuntsire da dariya ya ce, "Kina wujijjiga ni fa Maman Twins." "To fari." Umma ta miƙa wa Abba hannu ta ce, "Ba ni goron albishir tukunna." Ta ce masa, "Ai ya fi ƙarfin ki karɓa da hannu, matso ki karɓa." A'a, ta girgiza kai. "Bari na gaya maka, amma ina bin ka bashin goron albishir. Ɗazu Nura ya zo min da maganar wai sun sasanta da Mufida za su yi aure." "What?" Abba na ya ce cikin zaƙuwa. Kafin Umma ta yi magana Abba ya kuma cewa, "Mufida da Nura suna son juna za su yi aure? Kai wallahi na fi kowa farin ciki. Allah na gode maka." Sannan ya kalli Umma ya ce, "Lalle kam zan baki goron albishir. Goronki shine yanzu muna watan Sha'aban. Watan Ramadan na kamawa sai ku shirya za mu tafi umara gaba ɗaya da yaranki." Kai godiya muke Baban Twins. Allah ya ƙara buɗi, Allah ya nuna mana lokacin tafiyar da lokacin bikin. Wani ƙarin abin farin cikin, Umma na ta je gidan yayanta wato gidan su Wahida, sai Mami take gaya mata abin da ke tsakanin Wahida da Yaya Muhsin. Nan farin ciki ya zame wa Umma na kashi biyu. Tana komawa gida da daddare ta je ta kuma yi wa Abba na sabon albishir. Nan ma Abba na har rawa ya so ya yi dan daɗi. Daga ƙarshe sai ya ce tun da haka ne a bar bikin zuwa shekara 3. A lokacin Yaya Muhsin ya gama karatunsa har ya yi NYSC, mu ma a lokacin za mu gama karatunmu ni da Wahida. Abba ya ce idan aka yi haka sai ya samu sukunin yi wa Yaya Nura da Yaya Muhsin ginin gidajensu a natse yadda aikin zai yi kyau sosai. Fadila ta katse Mufida da take ba ta labarin kanta ta ce, "To ai ke Mufida ban ji wata matsala da kika shiga ba. Ban ga kuma wata alama a tattare da ke da ta nuna kin gamu da taskun namiji ba. Kina ta ba da labarin komai zamzam, to meye matsalar? Kin gani fa namiji ya yi min taban da ba wanda ya isa ya kankare min ko ya yi min maganinsa. Cuta dai ta duniya namiji ya yi min, ya lalata min rayuwata. Har na mutu na koma ga mahaliccina, da taban namiji za a kai ni kabarina. Ni abin tausayi ce fiye da inda ba kya zato Mufida." Fadila ta ƙarasa maganarta tare da goge ƙwallar da ta ciko idanuwanta. Mufida ta yi murmushin takaicin jin bayanin Fadila. Ta girgiza kai tare da yin wani murmushi wanda ba a iya bambance shi da yaƙe.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi, da wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi. Yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa, ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat. Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allah.